Mata.
Ka ƙara so kenan.
Wallahi Allah ya nufa.
To ya hanya?
Ni kaina na kasa jurewa ne, shi yasa na ga ya kamata gaskiya na ƙara so. Na kamar ma ke baki wani damu da ni ba.
Kai wa ya gaya maka? Ni ma dai hakan nake ji, kawai haƙuri na fika.
Gaskiya ni dai ba ni da haƙuri akan abin da nake so. Dan ma na zuba in kana son abu sai ga jama'a sun yi mai ta. To amma ni wannan baya gabana, na san dai ai ni ne a ranki.
Saboda me?
Kin san jama'a fa sai a hankali. Kin ga ke ai mace ce wanda son kowa kin wanda ya rasa. Duk wanda ya ganki dole sai ya yaba da ke.
To shi kenan. Kar ka damu. Insha Allahu kai kaɗai ne.
Ka amma na ji daɗi sosai. Kuma insha Allahu ni ma zan ina jin gobe in na zo za mu je shan askirim.
To shi kenan, Allah ya kai mu. Zan shirya kuwa sosai.
Soyayya wasa ce?
Allah ya
Ki kwantar da hankalinki kawai. Yanzu dai ba damuwa tun da kin ga yanayi na dare. Ina so zan ƙarasa gida.
To ba komai, Allah ya kai mu.
Sai dai ma yi waya kawai.
Hello? Eh, gani a unguwar, amma ban gane ta ina ba ne, ci gaba da tawowa. To shikenan. Eh, gani a ƙofar gidan. Kina ciki ko? To bari in jira ki. Eh, bakin gate ba? To sai kin fito.
Amarya. Barka. Lafiya? Ahmad. Bari in jira ta. Hello Fatima. To ki mun kwatancen inda kike in zo mana, tun ɗazu fa ina unguwarku. Kin sa wallahi ni na tsargu, kowa ma kallo na yi.
Hello Ahmad. Ina ta jiran ka a nan gurin, na kai awa 2 ina jiran ka. Ok, to shikenan. Amma fa ka sani wannan maganar da muka yi ni da kai, na riga da na sanar a gida. To ba damuwa, sai ka zo.
Yanzu ya za mu yi da ke? Kin ga na ganki da wani. Kuma ni ba na so a ce an yi alƙawarin aure da wani, ni na zo na shiga.
A'a, ka gane ka fahimce ni fa. Wannan wanda ka gani da shi ba saurayina ba ne, kuma ba mu yi alƙawarin aure ni da shi ba. Just a friend, friendship kawai muke tsakana ni da shi don Allah.
To ni yanzu ya za a yi da ni?
Duk yanda kake so, hakan za a yi da kai.
To shikenan. Yanzu kin ga duk da ina da ɗan tafiya a gabana, ya kamata mu tsayar da yadda ya kamata.
Eh, yanzu abin da za a yi, za ka ajiye ni a bakin layin mu, in ya so sai in shiga napep.
Eh to ai matsalar shine kin ga gidanku sai na koma baya. Ni kuma inda zan yi nan ne, sai dai mu je ta hanya ko kuma mu yaya kenan.
Yanzu abin da za a yi, ka kai ni hanya, daga nan sai in hau napep.
A'a, in ma napep ɗin za ki hau sai dai in ɗaukar miki shata.
Ka ce gata kenan.
To yanzu dai kin ga gobe ina da aiki. Abin da za a yi shine jibi zan zo sai mu je daga nan ki sha ice cream.
Wato ka gane weak point ɗina kenan ko?
Ba haka ba ne, mu je dai kawai.
To shikenan.
Fatima, dan Allah ki haƙuri, na san kin daɗe kina jira na. Wallahi ni na ɗauka da rabi ne, ashe da kwata muka yi.
Amma dai ka sani duk abin da mutum zai a rayuwa ya dinga kwatanta gaskiya. Kar ka manta fa ni na maka kwatancen gidanmu na ce ka zo, sannan kuma ni ka bari ina jiran ka a nan gurin.
Ki yi haƙuri, yanzu mu tafi gidan naku.
A'a, ai kuma yanzu kuma na fasa, sai dai idan ka bari sai wata rana.
Hakan ya miki?
Hakan ma ni ya fi muni.
To Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Shikenan, ba damuwa, na haƙura.
Yawwa.
Ko ku me yasa ku iyayen yawo ne, ku sarakan yawo ne, ba ku da wani abu sai dai ku fita yawo. To ba ma wai tafiya ba ma, in kun tafi ma ba za ku dawo yau ba, har lokaci sai ya ƙure, sai kun ga dama za ku dawo gida.
Kai dai kawai kai fata kar Allah ya haɗa ka da mace mai shegen yawon tsiya. Kawai fatan ka kenan.
Kina nufin ke baki ciki kenan?
Ai ka san an ce ban kai jahilci ko da sai in ce ni ma ina ciki.
Wannan gaskiya ne, shi yasa nake burin in aure ki.
Allah ko?
Yanzu za a kenan sai yaushe?
Sai mun yi waya kawai ko?
Sai mun yi ko? To babu, sai an jima.
Zani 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 gun masoyi.
Ke na baiwa soyayya, ni ma ki bani yarda. Na makance akan sanki, ki taimaka ki mini jagora.
Na amince da soyayyar ka, na yarda zan maka jagora.
Ni da ke na aminta da ke na yarda ki zo mai soyayya. Idanuna ke sun ka gano kyakkyawar yarinya. Burina mai aure da ke dan kin iya soyayya. Kalaman ki da daɗi suna sani nishaɗi. In kina furcin ƙauna shiru nake in yi ta saurara. Soyayya. Na makance akan sanki, ki taimaka ki mini jagora.
Na aminta da kai, komai in zan yi dole da kai. Zuciya ta kai na baiwa gida an san ni da kai. Ka cika buri fata na in rayu da kai. Ƙaunar ka nake ba ni fata maka rayu. In min yi auren sunna ƴar mu ta faru masa zahara. Soyayya.
Ke na baiwa amanar soyayya, kar ki bar ni cikin rana.
Na riƙe soyayyar ka amana, kar ka ɓata tunanina.
So ki bani zoben soyayya in sanya a hannuna.
Zuciya ƙaunar ka take yi, kar ka raunana kalbina.
Na makance akan sanki, ki taimaka ki mini jagora.
Na amince da soyayyar ka, na yarda zan maka jagora.
Kai ne a nan?
Wallahi ni ne, ina kwance daɗi na sai ya ce in zo in duba in ga ko jirgin ya zo. To sai daga baya aka masa waya aka ce ai jirgin ne ya samu matsala, da tuni kayan ya zo. Shi yasa yanzu haka kika ganni a nan wajen a tsaye.
Kana nufin har yanzu kayan naku ba su zo ba?
A ki ce ke kin samu kayan ma.
Tab, ni na riga na samu kayana tun shekaran jiya.
Gaskiya na taya ki murna sosai, mu namu ba su ƙara so ba ai. Kin san menene? Abu ɗaya nake so ki min bai kai biyu ba. Ina so in ɗan san sunanki ne, ya kamata ki gaya min sunanki.
Zan gaya maka amma ba yanzu ba.
Kamar ya ba yanzu ba?
Ah, saboda haka tsari na yake.
Kin ga in baki gayan yanzu ba, Allah tafiya zan ina ganin fuskar ki a fuskata.
A gaskiya ba zan gaya maka ba, sai mun ƙara haɗuwa zan gaya maka.
Naji, amma ni yanzu ya aka baki tambaye na sunan ba?
To shikenan, sai ka gaya min sunan naka aiko.
Sai kin siya sai in siyar miki.
Sai na saya?
Eh.
To shikenan, zan baka zuciya.
A ai dole in ga. Ai kin sa dole na ko ina so ko bana so sai na gaya miki sunana. To ni dai sunana Abdul, amma an fi sani na da ɗan Alhaji. Ko unguwar mu kika je kika ce ɗan Alhaji, ba inda za ka ki sai waje na.
Gaskiya ya mun kuma ga sunan ɗan Alhaji.
Ina direban naki yau na kanki ke kada, ina motar take?
To ka san yanayin garin, na ɗan fito na yi ɗan training haka, na ga kaga garin yana ɗan ƙamshi ƙamshi haka. Na so na zo na ga garin shine kawai shi yasa ban fito da direba na ba. Na bar mota na a gida.
Gaskiya ne, shi yasa masu ƙiba kin ga irin ku sai da ɗan training.
Haka ne ai, amma kawai ba haka ba, kawai yanayin ne haka kawai. Ba wani.
Haka ne, ai na ga ya fasa ki ma ya bayyana a fuskar ki ai. To shikenan, kar ki damu. Na gode fa sosai.
Maryam, kwana biyu.
Wallahi lafiya.
Daga ina?
Wallahi daga makaranta nake.
Eh, gaskiya ne.
Su Adam kenan, an guje mu kwana biyu. Ai ya kamata in laifi ne a gaya min in gyara ko?
Haba Maryam, ke ko laifi zaki muni?
To Allah ya ƙara arziki, ya maganar mu.
Maryam kina, alƙawarin mu ai yana nan. Ai sai dai mu dora akan inda muka tsaya.
To na gode da riƙe alƙawari.
Wai me yasa so da yawa 'yan mata suke ga samari haka?
Wanda bai da komai ma yake faɗa haka, balle ni da nake da abokin arziki?
Wannan gaskiya ne. Ta iya yiwuwa shi talauci ne kore shi.
Ko kuma yaudara ba?
To, haka ne, Allah ya kiyaye. To, Maryam, ni zan karasa.
To shikenan, na gode.
Shikenan, sai mun haɗu.
Kar ka damu, ba komai, ba komai, ba wani abu.
Bari yanzu gaskiya na gaya maka. Yawwa.
Kai.
Gashi nan ya to, gashi nan.
Dara malam fito, ina ganka, ka fito in za ka fito.
Gashi nan ya.
Me yasa za ka yi min haka saboda Allah? Ya za ni ka ce kana bi na kuɗi bayan ni kai nake bi kuɗi, kuma sannan motar nan gata nan ba a wanke ta ba.
Wallahi Alhaji, da yake ba mu da ruwa ne shine muka je na dan ji nan makota na wanki, baka ga yadda wanki.
Da ai ba wanke ta ba, wannan goge ta kai.
Eh, ai ruwan ne.
Kuma ni kake bi kuɗi bayan ka san baka gama ma biya na ba, ni da nake ranta ma kuɗi, ko ka manta ne in ara ma kuɗi?
Alhaji, yanzu dai duk wannan magana a yi haƙuri. Ba abin tone tone ba ne ba, ko ba haka ba ne ba.
To.
Kai, ina muka yi haka da kai?
A.
A to ya ba zai gaya mun ba? Ai duk ka gaya masa abin da ya gaya mun.
Shikenan.
Saboda haka abin da nake so da kai, to shikenan, a wanke ta da Allah zuwa da yamma sai in zo in karɓa.
A to alhamdulillah.
To shi kenan, ba matsala.
Eh, kar ku damu. A wanke ta sosai da Allah.
Ba matsala. Ba matsala.
Shikenan Alhaji.
Yawwa, ka ai mun wasa da Allah.
Bari tare mana.
To ba matsala.
A ba sai ba komai, ina da abokina muke.
Ga sauka lafiya.
Ni da hadimi ne.
Kai kake yi.
An yi kamanta abin da kai mun a cikin tuwon kishin haram kai kauce da Allah kana wata magana.
A'a. Wannan yarinya tana ta kira na dai, bari in daga. Alo, Maryama, ya aka ne?
Yanzu dan Allah mutunci da tausayi ya ce ai wa mata haka?
Wallahi lafiya lau Maryama, kwana biyu, ya aka yi? No, wallahi Maryama ba haka ba ne, abubuwa ne wallahi suka ɗan yawa, shi yasa kika ji ni shiru. A no no no, kar ki ce komai, ba haka ba ne. Wallahi mahaifina ne ya dawo daga London, to na je ɗauko shi, kuma da na ɗauko shi kin san in yana gari ba zan fita ba, shi yasa ma ban zo ba kwana biyu.
To shikenan. Na ji, to yanzu yaushe za ka zo?
No, kar ki damu. Zan zo, zan zo, wallahi zan zo. Ba komai, zan zo, ki haƙuri kin ji?
Anno bai kamata wannan magana ta fito daga bakin ki ba, zan zo. To shikenan, nagode. Bye bye. Ha, kin matsa mu.
Hello? Ga ni a ƙofar gidanku. Ina wajen aiki ne sai na ga ya kamata a ce na zo na ganki. Ah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Kin gani? Kin ga tuntun nake zaune nake jiran ki har na yi fushi da zan tafi sai ga ki.
Ah, dan Allah kai haƙuri. Na je na duba yayata ne ba ta da lafiya, kuma na ga jikin nata ya ɗan yi zafi, shi sa har na tsaya.
Shi ne baki gayyace ni mun je ba?
Ba wani, ai kai ma kaman da ka tashi tafiya dubiyar rashin lafiyan ka kai ɗaya ka tafi. Kuma na yi haka ne ma kawai saboda bana so in baka wahala.
Yanzu dai kina nufin kin rama kenan.
A'a, ni fa ba ramawa na yi ba. Kawai dai na tausaya maka ne.
To shi kenan, daman yanzu na zo in cika miki alƙawarin ice cream ɗinki ne. Zo mu je ki sha. Eh mana.
Da gaske, are you serious? Kai, na ji daɗi, mu je to. Ka gane ne? Da Allah ka yi haƙuri.
Na'am.
Ina ta jiran Daddy ya kawo mota, to bai turo min da motan da wuri ba. Sai na ga to kan ɓata maka lokaci, bari dai yanzu zo maka bayani.
Ki kwantar da hankalinki. Ni fa na riga na shirya fitan nan da za mu yi wallahi. Bai kamata a ce yau ba mu je AA Garden ba. Saboda yau ne za a haɗu a gurin, kuma kin san mutanen nan suna da karɓar baki hannu bibbi wallahi.
Za mu je AI guide ɗin nan, amma ba sai mu bari sai wata rana ba, tunda yanzu shi ɗin duk gaba ɗaya ya.
Shikenan, babu komai. Next time ɗin ma je.
To shikenan. Na gode sweetheart ɗina, shi sa nake son ka saboda kana da sanin me ganewa.
Sai dai musu waya in ce kawai su yi canceling abin da na ɗauka zan yi a gurin. Ba komai, no problem, kar ki damu. Next time, next time, next time.
Ba damuwa, next time ko?
Gaskiya Fati, da na san wanda ko wacce ta ɓata miki rai, wallahi da sai na ci zarafinta. Gashi kuma ni ban san hawa ba, ban san sauka ba, abin ya shafe ni.
Kamar gaske, irin wannan yaudarar taku ce kuke cutar mata da yawa ku saka su a wani hali.
To in haka ne mu tsine wa maza da mata mayaudara.
A'a, ni ban ce ba, me yayi zafi, ba ta kai ga haka ba wallahi.
To shikenan. To yanzu ya za a kenan?
Na me fa?
Sai za mu haɗu.
Sai ran da Allah ya sake haɗa mu.
Hakan yayi?
Haka yayi.
To shikenan, ba matsala. Sai an jima, na gode.
A'a, ke gidan kika shigo ko sallama babu, Fati?
A daman mama wai ban yi sallama ba?
Ke Fati, ke a wani hali kike ne? Idan abu ya faru, to ya shige.
Ai in gaya miki yanzu yanzun nan ma dawa ta kenan yanzu haka abin damuna yake. Yanzu yanzun nan ma muka haɗu da wani magana sai ka ce mai gaskiya mama.
Sai kuka yi ya da shi, Fati?
Ya gama maganarsa na ce zan yi tunani don ni ko namban waya na ma ban bashi ba.
Ai dole sai haƙuri da addu'a, Allah ya sa a samu nagari.
To shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
To, tashi mu shiga daga ciki.
Fati, ɗauki waya na mana, ɗauki waya na Fatima. Fati meme, son ki nake a bar raina. Eh Fati? Wallahi lafiya. Ha ba no. Kin san ni ba na so in miki ƙarya, ba zan samu zuwa yau ba. Saboda yanzu haka na gama komai, Dubai zan tafi. Ba na so in missing flight, eh wallahi. Eh. No, ki kwantar da hankalinki mana. Yanzu haka ma dad ɗina jira na yake yi. Eh, a Abuja ba? Eh, a Abuja. To gaya min me zan taho miki da shi. Chocolate kawai? Chocolate. Je Dubai ki rasa me kike buƙata a ranki sai chocolate. Ki faɗi wani abun dai. To shikenan. Miss you. Sai kin gani.
To mahaukaciya sha sha sha. Ka siyo min chocolate. Ni da ko airport ban taɓa zuwa ba. Kalar jirgi ma in gan shi a kusa da ni ban taɓa zuwa. Da yake mahaukaciya ce ba ta da tunani. Wani haƙorin ka siyo min da chocolate. Banza kawai.
Gaskiya ni fa yau ina da tambaya.
Allah sarki, Maryama kenan. To tambaya idan na sani ba sai in baki amsa ba, in ban sani ba ni da ke ba sai mu shiga malamai ba. Ko ba haka ba?
Haka ne to gaskiya wai akwai wani mai irin mota ka ne a garin nan?
Eh, kin gane? Ni da kika gani nan ni kaɗai mahaifiyata ta haifa. A gidanmu ni kaɗai ne ɗa namiji. To mahaifiyata babban likita ce tana London. Eh, ba ma sa zuwa Najeriya irin mun suka zo bai fi sati 2 haka ba, kin gane? Shi kansa babana yana Jamus, yana London, baya wani dawowa. Wallahi tallahi. Wani abu ne?
To amma kuma ni akwai wani wanda na gani da irin wannan motar kuma namban ma iri ɗaya.
Wannan motar? To za ta iya yiwuwa saboda akwai wani mai wankin mota ta da ake gaya min idan na bashi wanki yana ɗauko motar nan ya zo ya tafafa da shi, to ba mamaki shi ne. Amma in ba haka ba ni bana jin ai wani in town ce wannan mota ai.
Anya kuwa shi ne?
Kina doubt ne? To shikenan, idan baki yadda ba ki sa lokaci da ni da ke, maybe idan kika je kika gan shi za ta iya yiwuwa shi din ne, za kuma ta iya yiwuwa kin san yanzu abubuwan ne ko an samu wani mai irin mota ta, ko ba haka ba?
Kaman gobe ko?
Ok, goben yayi miki? To Allah kai mu. Baby baby. Bari mu je yau ina ya kamata mu fita cilin fa. Kwarai ma ko mu je in kai ki. Mu je wajen nan na jiya. In daɗe ba haɗu ba ko ba haka ba.
Na manta ban tambaye ki ba.
Me fa?
Wai tun da wannan saurayin naki ya fece ya sanfe ba wanda ya ƙara zuwa ne?
Ai in gaya miki ƙawata, ni ma manta ne ban faɗa miki ba. Ai in gaya miki na samu wanda ya fi shi arziki. Komai in gaya miki akwai sa.
Dan Allah.
Yanzu ma da da dama zan iya kira miki shi ku gaisa.
To gaskiya ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa.
Mama, ina yini?
Eh, sanda zuwa.
Ina gajiya.
Lafiya lau. Na gajiya.
An gida lafiya?
An zo lafiya?
A lafiya kalau Allah ya mama.
Yawwa.
Ai mun yi waya da ita mama, amma ban nuna mata zan zo ba saboda yanayin ɗawainiyar ake mama.
Allah sarki Sa'adu, da ka faɗa kai da kake ta mana hidima.
Mama ai ba komai. Ai ba komai mama.
To hai haka mu ma kake ta hidima da mu. Allah dai saka da alheri. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Sannu.
Mama zan je wajen jira ta.
To shikenan.
To shikenan, na gode.
A gaida gida.
Na ga an
An gode, Allah ya saka.
A'a.
A'a, a'a, sannan ka da zuwa.
To ma. Sanan ke ranke daɗe.
Ai ko in gaya maka yanzu yanzun nan ƙawata ta tafi, wallahi ta so da a ce kana nan, wallahi da kun gaisa da ita.
Ba dai buranki kauki ta gani ba? To ki kwantar da hankalinki. A gidansu za mu je.
Allah ko? To Allah ya sa da gaske kake da ko na ji daɗi wallahi.
Kin san cewar soyayya ita ce tushen farin ciki da kuma baƙin ciki.
Ai kuwa wallahi ni dai ba wata gaskiya kana da mu kuma sai na ga kaman daga cikin gida ka fito yanzu.
A'a, kina ji na ko? Wato yau dai mun gaisa da mama, amma ta fi kirki sosai ba.
Allah ko?
Allah.
Na gode, na sake yin wata sa'ar a haka. To ni kuma ya nake?
Kina ji na ko? Ke kuma ba yabo amma ba fallasa.
To idan fallasar ta zo sai a rufa min asiri.
Hai.
Haka kuma mun zo gidan masu gidan ba sa nan, sun fita, ban san ina suka yi ba.
Gida a kulle? To yanzu abin da ya kamata mu yi, kin fahimta, shine ai na ga gida. Kuma tunda Allah ya sa na ga gida an yi mai wahalar. Ni dai insha Allah ba na so ki sake wata 2 a wannan gidan, sai dai a gidana.
Me ka ce? Kai, gaskiya na ji daɗi, na yi murna sosai. Seriously, ban taɓa jin abin da ya min daɗi irin na yau ba. How?
Yanzu abin da ya kamata shine ki zo mu je in kai ki gidan yayarki. Kafin mu je nan zan bi da ke ki sha ice cream ko ki karfa ice cream sai ki tafi, saboda na san ki da shan ice cream.
So thank you very much, bari mu je.
Mu je.
Alright.
To ina yake?
Ba a nan kika bar shi ba?
A nan mana na bassa.
To.
Amma kuma kin san me, ana ta faman kiransa a waya, amma yanzu mu koma ciki, na san in ya zo zai iya kira na.
A'a, zai dawo ya ɗauke ki, mu koma ciki.
Gaskiya Sa'ad bai kyauta min ba, ya kashe wayoyinsa. Ai ya kamata ko wani abin ne ya faru, kin ga sai kira ya faɗa min ko? Yanzu da a ce ba wajen ki na zo ba, kin ga shikenan fa ya gama sa na fa na gama jin kunya.
Haka ne gaskiya Fatima, ki yi haƙuri. Addu'ar da za mu yi Allah ya sa lafiya, tunda kin ga tun a gaban ki aka fara yi mai waya.
To amma ko da mutuwa ce kan kat kenan, ya kamata ya kira kin ga ya faɗa min ko, amma haka ai ya saka ni a wasu wasu.
Haka ne, to ni me zan ce? Guri na aka zo. Ki yi haƙuri. Mu je in taka miki ko?
A'a, koma na wuce sheki da ƙafata zan tafi, ba sai kin raka.
A'a, ba wannan maganar.
To ai shikenan, tunda kin faɗa haka sai mu.
To shi kenan.
Wato ina gaya miki, shi Sa'ad ma'aikacin jirgi. Watan ina baki labari. Shi dai Sa'ad ma'aikacin jirgi ne, sannan duk wani kaya da zai shigo a kasuwar Singa ta hanyar sa yake fitowa.
Haka ne, ba fa na ce su Adam ɗin da na sani shi kika sani ba. Amma mu je sai mu ga waye.
Kamar na fi ki san Nasir ɗin nan ya zo, amma dai ba sai dai mun shiga cikin gida ba ko?
Haba, to ai ko mun shiga ma idan zai ya zo zai yi mana hon ko?
Kawai dan dai kar Abba ya zo ya gan mu ne, amma wallahi da a nan ɗin nan zan tsaya.
To idan Umma ta leƙo na ce mata me?
Kin gani ko? To zo mu shiga.
Fatimeme.
Sannu da zuwa masoyi.
Yau. Yawwa, haba masoyiyata. Ya aka yi ne? Kin san me ke tafe da ni? Ai da na je na samu mahaifina, na zauna da shi muka yi magana sosai. Na ba shi labarinki, na gaya mai yadda kike yi, kuma ya yaba da hankalinki, kuma ya yadda da ke 100% akan irin soyayyar da muke yi da ke.
Yanzu kana nufin ya yarda ka aure ni?
Yadda? Ai ya yadda ai. Yadda? In kika ji yadda ma ɗaya kenan, duk abin da na gaya mahaifina kawai yadda yake yi. Kuma bari in gaya miki wani abu ɗaya, in Allah ya kai mu gobe goben nan zan tafi Dubai, saboda can zan je in shirya mana kayan aurenmu, in an bibbiya ma ko a can za mu je mu ci honeymoon ɗinmu da ke.
To shikenan, ba matsala, amma dai da fatan ka je ba daɗewa za ka.
Haba sweetheart, haba. Fatima, ya za a in je in daɗe? Kina so in yi missing ɗin wannan haƙorin naki ne? Eh? Yawwa Fatima me? Fatima na Allah bar mu tare ko Fatima? To yanzu ya kenan?
To shikenan, ba matsala.
Allah.
Allah.
See you.
See you.
See you.
Bye bye.
Bye bye. Yeah. Fati. Bye. Fati.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Fati, kin dawo?
Na dawo mama, dan ma mun daɗe da safe. Ashe Rama yana da ƙanwa a nan unguwar, ai ni ban sani ba mama.
To, rashin sani, karen gwauro ya kori bazawara. To me ya dame ki da sai kin sani?
Gidan ƙanwar nasu wallahi har yanzu mama na gagara in gane gidan.
To idan lokacin yin hakan ya zo, za mu nema, amma yanzu ki saki jiki.
Ai dama wai ko zan ɗan samu wani labarai a wajen ta ne, shi sa nake so in san gidansu mama.
To ‘yar mama, mu ƙarasa ko? Yawwa.
Gaskiya Fatima. Fatima mai Allah ya sa ki fa haka, Allah ya miki albarka. Eh Fatima, na gode, na gode. Inda ana samun mata irin ku haka. Ai da ko da yake gaskiya ba zan zagi mata ba. Ko ba gaskiya ba?
Sani kenan. Kana ganin ka akwai abin da zaka nema a wajena na hana ka ne? Ai babu.
Ani. To yanzu Fatima, ya kenan Fatima? To shi kenan. Yanzu abin da zai kawai mu shiga motar nan kawai in kai ki saboda sa ido. Dan an ce mai anguwar garin ku akwai shi da sa ido.
A'a, kawai mu bi nan gurin ka raka ni a ƙafa zai.
Kawai raka ki a ƙafa ba saboda yanayi na mutane, kar ma a ganna a moto a ce wanda da na batta a bayan gari. Kin ga idan na ajiye ki sai in dawo abuna ko mu je in taka miki Fatiti Fati.
Yayi.
Sweetheart, me ya kawo ka nan gurin by this time? Kuma na san cewa in za a zo nan gurin ni da kai muke zuwa, ba ka iya zuwa nan gurin ba tare da ni ba. Kawai yau ganin ka na yi kwatsam.
To yanzu dai tunda dai mun haɗa nan ba sai ki zauna mu sha shayi ba.
Wai ina na ga ta zama? Abin da ɗaga min hankali kawai fa ganin ka na yi kwatsam. Ya kamata a ce in za ka zo gurin nan ka dinga kira na a waya ai ko?
Ba za ki sha shayin ba.
A ni ba wani zaman da zan yi gaskiya.
Yanzu ai zama ya kamata ki.
Ke Fatima. Anya ba ƙarya kike mun ba ko kullum ki ɗauko wannan ki ce wai yayin ki kuna zuwa gurin shaƙatawa?
Ban gane ba. To idan saurayina ne ba yayana ba ne, me zaka iya yi me a gurin?
Amir ne fa.
A to in Amir ɗin ne menene kai?
Ke?
Ni kamara?
Ina faɗa miki magana kina gaya mun magana?
Ni kamara?
Amma kai kuma da kaina ɗaye manna wayi da kai.
Malam, lafiya za ka mare ta? Me ta ma? Maza irin me ya kamata ka tara, ba mace ba, ko dan ka ganta mace.
A to to ubana tari maza, kana ganin ga wani a nan bai magana ba sai kai za ka yi magana?
Ah! Ah! La! La!
Ina zuwa. Dakata, dakata, dakata. Ai mu ba faɗa.
Tsaya. Amma wallahi kai ka cika cikakken macuci. Kana kallon wannan katon na duka na yana dukan shi baraka ci.
Allah ya isa.
Eh, sai dai Allah ya isa.
To ni ma wallahi Allah ya isa.
Eh, sai dai Allah ya isa.
Mugu azzalimi.
Eh.
Ni ma Allah ya isa. Ka min hanta. Yi min oda hanta.